Idan ƙaninka ya saki mata, za ka aura? Ko mu yanzu zan baka misalin abu huɗu da asalin su halal ne amma suna da nauyi. Idan ƙaninka ya saki mata, za ka aura? Idan wanka ya saki mata, za ka aura? Idan ƙanin babanka ko wan babanka ko wan babanka ko ƙanin babanka ko ƙanin babanka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya uba ko uwa ɗaya uba ɗaya, in ya saki mace za ka aura? Saboda me? Amma a musulunci ba haram ba ne. Wanda kawai zai saki mace ba za ka aura ba a duniya daga babanka sai ɗanka. Ɗan da ka haifa da babanka da ya haife ka, su kaɗai Allah ya kawo nassin haramun ne ka auri matar babanka ko kuma baba ya auri matar ɗansa. In ba wannan ba, wani ƙanin babanka, wani wan babanka ya gama ka saki ba ka so shi sai ya aure, ko shi ƙanin baban naka ya saki sai ka aure. Sannan abokinka na kusa dab wanda kuka saba da shi ya saki matarsa ka aura, ko maƙocinka. Amma asalin wannan, asalinsa a shari'a halal ne, amma ba a yi saboda nauyin da ake jin zai iya haifar da wani abu, zai iya haifar da rigima, shi yasa sai aka bashi, ba dan a shari'a haram ba ne. Na? To wannan shine, to irin wannan ƙadiyya ce cewa ɗan da kai tabanninsa ka mai da shi ɗanka, alhalin ba haihuwarsa kai ba, ba kuma nono isha ba, balle a ce ɗan shayarwa ne ko ɗan haihuwa ne, ba ɗaya. To wannan yana da nauyi. To shi yasa ƙadiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bin su yana warware su. An yi kwamacala, ya tarar da kwamacala da yawa yake ta gyarawa. Yanzu misali, wani kawai yana ganin baiwa wani sai ya afka mata, ya mata ciki ta haihu. Kuma sai wa ɗan uwansa wasiya cewa in na rasu ka je gidan wani ka ɗauko ɗan nan nawa ne, ni ne wa wannan mata ciki ta haihu, ɗan da ta haifa nawa ne, ka ɗauko min ɗana na karɓa. Ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Ko bayan ya rasu sai ya je ya sallama ya ce akwai wani ɗa a gidan nan, ƙaninku, to ɗan uwana ne ya zo ya yi zina da ita wannan matar ta cikin gidanku, wannan baiwar baban naku ta haife shi, da aka ku ba mu ɗanmu. Su kuma suka ce ba za mu bayar ba. Shi kuma ya ce wallahi sai an bashi. Kuma aka duba yaro aka ga kamar su ɗaya da wanda ya rasu, wanda ya wasiyar. Sai aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Audu bin Zam'ata, Audu bin Zam'ata shi kuma Saudatu bintu Zam'ata, mahaifin Saudatu ne mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mai baiwar da shi wancan dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo yayi wannan abu da ita. Sai aka tafi ƙara gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka mayar da magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar su ɗaya da wanda ya ce ɗan nasa ne, kwabo da kwabo kamar an tsaga kara. Sannan kuma gashi baiwar wannan ce ta haife shi. Shi ko baya nan, shi ma ya rasu, balle shi kuma a ji nasa bayanin, shi bai kore shi ba, kuma a gidansa aka haife shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Ɗa na mata aure ne ko na kuyanga, mai kuyanga ko mai mata aure ɗansa ne. In kana da magana sai dai ka tafi kotu ka je kai li'ani, amma duk ɗan da matarka ta haifa ɗanka ne. In kana da tuhuma sai ka tafi kotu, in ba ka da tuhuma ka yi shiru kawai a tafi a haka, kamar su ɗaya da maƙocinka, amma ba matsala. Yawwa. To saboda haka sai ya zama, sai kuma ya kira Saudatu ya ce ihtajibi anhu, Sauda, duk da ɗan uwanki ne, kada ku ƙara shiga ɗaki ke da shi ba tare da tsari ba. Amma ɗan uwanki ne, amma kar ku shiga ɗaki da shi sai da tsari. Ya bawa uban, ba a ba shi wancan da ya zo yake riko a bashi ba, an bawa mai baiwar ko mai matar. Sannan kuma an ce kuma ‘yan uwansa in sa su yi mu'amala da shi su dinga mu'amala da shi da hijabi. Kaga har yanzu da ragowar rina a kaba kenan. To amma iya hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, kuma irin qadiya ta faru irin wannan hukuncin da za a yi kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.